A labari da zafi-zafinsa, ƙasar Iran ta bayyana cewa Amurka da Isra'ila sun gaza cimma dukkanin manufofinsu a kan yankin baki ɗaya. A cikin wasu sabbin rahotanni da aka fitar a baya-bayan nan, rundunar Khatam al-Anbiya, wani sashe na dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran, sun bayyana cewa Isra'ila da Amurka sun yi rashin nasara kuma sun amince da shan kaye a cikin rikicin da ya gudana. Dakarun na Khatam al-Anbiya, wani reshe na rundunar tsaron cikin gidan ƙasar Iran, sun bayyana cewa dakarun kare juyin juya hali da kuma dakarun juriya na ƙasar Iran da kuma abokanansu na yankin sun gabatar da juriya matuƙa a cikin rikice-rikicen da suka gabata, inda Iran ta fito ta ayyana samun cikakkiyar nasara tare da shan kayan ƙawayenta, ma'ana shan kaye ga abokanan adawarta a cikin wannan rikici. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar, ta bayyana cewa abokanan adawarta waɗanda suka uwa da makarbiya a wannan yanki gurin tabbatar da cewa sun kawo tsaiko a nahiyar da kuma ƙasar Iran. Iran ta bayyana cewa a halin yanzu ta tabbatar tare da bayyana cin nasara a kansu ta kowane fanni, inda ta bayyana cewa burin abokanan adawar ƙasar Iran 100% a wannan karo bai samu cika ba. Iran dai ta yaba dukkanin ƙungiyoyin juriya da kuma abokanan gwagwarmayarta waɗanda suka tsaya kai da fata gurin tabbatar da cewa sun tallafa wa ƙasar don tabbatar da cewa wannan nasara ta samu bayyana. Sannan a ɓangare guda, ƙasar Iran ta nemi ƙasar China da Rasha da su kasance a tsaye gurin tabbatar da wannan yarjejeniyar zaman lafiya wadda aka bayyana cewa an cimma tsakaninta da Amurka. A cikin waɗansu sabbin rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran, ƙasar ta nemi China da Rasha da su kasance masu tsayawa gurin sanya ido domin tabbatar da an cika dukkanin yarjejeniyar zaman lafiya wadda ƙasar Amurka da Iran za su sanya wa hannu a nan gaba. A cewar Tehran, kasancewa waɗannan manyan ƙasashe guda biyu a tsakiyar wannan yarjejeniya ka iya taimakawa gurin tabbatar da cewa an cika dukkanin sharuɗan da aka ayyana a ciki ba tare da samun karyawa a nan kusa ba. Kawo yanzu dai an bayyana cewa Amurka za ta saki kuɗaɗen ƙasar Iran aƙalla kimanin dala biliyan 12 wayanda aka daskara a baya. Wannan na cikin sharɗin da aka gindaya na tabbatar da wannan yarjejeniya tun kafin a je ko'ina. A cewar rahotannin da suka bayyana zuwa yanzu, ƙasar Amurka ta amince da sakin waɗannan maƙudan kuɗaɗe ga ƙasar Iran har dala biliyan 12 a cikin wani mataki da aka bayyana cewa shine na farko da zarar an sanya hannu akan wannan yarjejeniya. A cewar rahoton, wannan mataki yana cikin manyan sharɗin da suke cikin wannan yarjejeniya wanda aka bayyana cewa ƙasashen suna masu tattaunawa a kanta. Idan aka tabbatar da wannan al'amari, wannan zai kasance babban rangwame kuma babban ɗagin takunkumi wanda aka taɓa yi wa ƙasar Iran a cikin shekaru da dama da suka gabata. Sai dai a ɓangare guda, waɗansu rahotanni daga Isra'ila sun bayyana cewa Firaministan ƙasar Netanyahu yana fuskantar matsin lamba gabanin babban zaɓen ƙasar. A cikin waɗansu sabbin rahotanni daga masu bibiyar siyasar cikin gidan ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa ƙawancen jam'iyyar Netanyahu fa na samun mummunan cikas a wannan karo, inda suka bayyana cewa zai wuya firaministan ya kai bantansa matuƙar a gudanar da zaɓe a halin yanzu a cikin ƙasar, wanda aka bayyana cewa zai matuƙar wahala firaministan ya samu ƙawancen samun kujeru 61, wanda hakan zai ba shi damar kafa cikakken iko a majalisar nan ta Knesset. Waɗansu dai sun bayyana cewa babban dalilin da aiwatar da wannan al'amari ya haɗa da sauye-sauyen waɗansu manufofi, tsarin mulki da kuma ɓangaren shari'a wanda gwamnatin ta Netanyahu take aiwatarwa a faɗin ƙasa. Abin tambayar dai a nan shine, kana ganin kasancewar manyan ƙasashe kamar China da Rasha a cikin masu sanya ido kan wannan yarjejeniya zai haifar da ɗorewar zaman lafiya, ko kuwa lamarin zai ƙara buɗe wani sabon babi na sabbin rikice-rikice a matakin duniya? Menene ra'ayinka?